Ɓangaren da mu muka fi yunƙuro a kai, wato kare haƙƙin ɗan adam, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don a wa'annan shekaru 3, 4, 5 baya su ne shekarun da aka cika cin zarafin ɗan adam, aka rasa rayukan da ba a zata za a rasa ba, kuma hakan ta fi faruwa a arewacin Najeriya.
Comrade AA Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Najeriya ta cika shekaru 63 masu albarka da samun 'yancin kai. Mu duba batu na kare haƙƙin ɗan adam. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kake magana, Allah ya albarkaci Najeriya yau shekara 63 kenan ta samun 'yanci daga hannun Burtaniya, wato Ingila. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda za mu iya cewa ya biya kuɗin sabulu shine da Allah ya bamu da ranmu zuwa yanzu. Ba mu rasu ba, amma wa'ansu Allah ya ɗauki rayuwarsu. Allah gafarta musu ya sada su da rahama.
Amin ya rabba.
Amma ka taho ɓangaren da mu muka fi yunƙuro a kai, wato kare haƙƙin ɗan adam, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don a wa'annan shekaru 3, 4, 5 baya su ne shekarun da aka cika cin zarafin ɗan adam, aka rasa rayukan da ba a zata za a rasa ba, kuma hakan ta fi faruwa a arewacin Najeriya. In ka kalli Sokoto, in ka kalli Zamfara, in ka kalli Katsina, har gobe har jibi al'ummar da suke wannan yanki a tararrabe suke. Abin ma ta kai ta kawo cikin gari akan shigo a zo a ɗau mutum a fita. Wannan bala'i ya yi bala'i, kuma ba abin da za a iya yi wa mutanen nan a wa'anda suke faɗar haka. To kullum mu abin da muke magana shine haƙƙunan da za a kare wa ɗan adam, ai rai shine na farko, sannan dukiyarsa da kuma waɗansu abubuwa da ya mallaka. To ka ko in har za a bar rai ya ringa tambele, a ringa kashe shi, a ringa ɗaukan mutane, ana biyan kuɗin fansa, a hana al'umma zama a gidajensu, a tashi al'umma daga yadda suke, a hana su neman abinci, a hana su noma, kuma wai da sunan muna da shugabanni, shugabanni mataki na jiha, mataki na ƙasa, ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ku ka kalli ɓangaren gabas, yamma mafi gabas, ɓangaren Maiduguri da sauransu, to su har gobe har jibi, duk da iya yunkuri da ƙoƙari da wannan bawan Allah yake yi, gwamna nasu, to za a ce sun ɗan samu sa'ida.
Zulum kenan.
Eh, amma ɓangaren wa'annan gwamnoni da na Sokoto da na Katsina da na Zamfara suna cikin tsaka mai wuya. Kuma ni ina ganin inda za su yi yunkuri su tashi su nema kansu mafita shine mafi a'ala. Inda duk kuɗin wa'annan jihohin zai ƙare a kan ɓangaren tsaro don kada a rasa rayuka, wala ba ya asara ba. Kuma kowa zai ɗaga ɗan yatsa zai ce an yi abin kai. Amma dan a je a zauna ana ɗan ba su waɗansu abubuwa, ko kuma a'a in sun gudo a zo a zaunar da su a makarantu, a ba su abinci, a ba su kuɗi, ba fa shine mafita ba. Mutanen fa ba almajirai ba ne, akwai mahallinsu, akwai wuraren da suke noma su ci da kansu, su ci da iyalinsu. Duk buƙatun da gwamnati take tunanin za ta yi wa bayan Allah nan, abin fa yi mata yawa. Kuma ba ta da abin da za ta yi musu har su ce sun gamsu, sai dai ta iyayenta. Amma in noma ne za su samo wa kansu mafita. To da haka dole sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu.
Wannan kwalliya bata biya ma kuɗin abin da yake na ruwan da aka ɗebo ba, balantana a samu sabulun da za a yi wanka. Ba abin da ta ɓangaren kare haƙƙin ɗan adam da dukiyoyinsa da halin da yake ciki. Wa'anda suka gina kansu dai sun gina kansu, wa'anda suka gina wanda suke so su gina sun gina. ‘Yan uwa talakawa suna cikin ƙaƙa na kayi, suna cikin ƙunci, suna cikin ƙuntata, suna rasa mahallinsu, ana zuwa a ɗauke su, a yi wa 'ya'yansu da matayensu fyaɗe a gabansu, a kashe wasu, su ba da kuɗi ma a kashe. Aka zancen ka ce ta biya kuɗin sabulu, ba abin da ta yi.
Ina mafita?
Mafita ɗaya ce, zan ba wa su gwamnonin da suke wannan yanki shawara, gwamnan Zamfara, gwamnan Sokoto, gwamnan Katsina. Ku nema wa kanku mafita domin al'ummar ku su samu mafita. Domin Allah zai tambaye ku rai da aka ɗauke, jini da ya zubu, A cikin jihohinku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kaka ku dubi Allah, ku nema kanku mafita, ke iyayenku ku bar wa Allah ya ƙara samu. Abinda ko nake nufi shine, kada ku ce za ku saurari federal government ita za ta nema muku mafita. Ku ne mazauna garin nan, ku ne shugabannin garin nan. Ku haɗu da ku da sanatocinku da 'yan majalisunku da ku a matsayinku na gwamnoni, ku nema kanku mafita, ku samu al'ummar da za su ba wa kanku da kanku tsaro, domin a bawa wa'annan bayan Allah su je su ci gaba da nomansu, su ci gaba da rayuwarsu kamar inda kowa ke so. Wannan ita ce mafita. Kar ku ce za ku dogara da federal government. Federal government ta gaza, kuma har gobe ta gaza wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a arewacin Najeriya, amma ƙasa baki ɗaya.